Lallai ya bayin Allah, wajibi ne mu tashi mu nemi rahamar Allah subhanahu wata'ala domin mu samu kuɓuta da tsira. Domin rahamar Allah ta mamaye komai, ta gama komai da kowa. Ba inda rahamar Allah ba ta shiga, ba inda rahamar Allah ba ta taɓawa. Don haka babu abin da ya wajaba a kanmu illa mu tashi mu nemi rahamar Allah subhanahu wata'ala, mu nemi waɗanne hanyoyi ne ake bi a samo rahamar Allah ta dawo a cikin al'umma, waɗanne hanyoyi ne ake bi a kira rahamar Allah ta sauka a cikin al'umma. To wajibi ne mu tashi fa mu nemi waɗannan hanyoyin, mu kirawo rahamar Allah subhanahu wata'ala domin Allah ya kawo mana ɗauki. Domin duk hanyar da za mu bi ba ta hanyar Allah ɗin ba, to wannan hanyar za ta ƙara janyo mana wani bala'in ne da ba mu taɓa zato ba a rayuwa. Da haka dole mu kira rahamar Allah, mu nemo ta ta sauka domin mu samu wannan rahamar a cikin rayuwarmu, mu samu sauƙin rayuwa. Domin Allah ya ce fa rahmati wasi'at kulla shay, rahamata ta gama komai da komai. Fa sa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Kuma zan rubuta rahamata ta zama wajibi akan mutanen da suka sifanci da waɗannan sifofin. Sifa ta farko, lilladina yattaquna, waɗanda suke masu taƙawa, suna yin abin da Allah ya ce, suna nisantar abin da Allah ya hana. Da haka hanya ta farko ta nemo rahamar Allah da sauƙin rayuwa da yalwa a cikin al'amari shine a zama akwai taƙawa, akwai bin dokokin Allah, inda Allah ya ce ayi ayi, inda ya ce a bari a bari, shine lilladina yattaquna. Sannan sifa ta biyu, wa yu'tuna zakata, sannan kuma suke ba da zakka, suke taimakon junansu, wanda yake da shi ya ba wanda ba shi da shi, wanda yake da yalwa ya yalwata ma wanda yake cikin kunci. To wannan shine hanya ta biyu daga cikin hanyoyin da ake samun rahamar Allah. Yadda kai ma bayan Allah, to kai ma haka Allah zai mu'amalance ka a wurin rahamar shi da abin da zai baka. Sannan sifa ta uku, Allah ya ce walladina hum bi ayatina yu'minuna, waɗanda suka yi imani da ayoyin Allah, suka yi imani na haƙiƙa, suka kyautata imaninsu, to waɗannan su ne waɗanda Allah yake rubuta rahama a kansu, yake saukar da rahama a cikinsu. Da haka al'ummar da take neman rahama sai ta bibiyi halinta, ta bibiyi ɗabi'unta, matasansu, mazansu da matansu, dattawansu, shugabanninsu da waɗanda ake shugabanta, sai su ga waɗannan sifofin menene rabon da suke da shi a cikin wannan sifofin, shine kuma rabon da za su samu na rahamar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin rayuwarsu.